Dukkanin manzannin Allah gaba ɗaya addinin Musulunci sun kai karantarwa, kuma shi sun kai, kuma aƙida ta Musulunci da imani da Allah shine sun ka aikata. Malai ce wa qadim tatala Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bi wannan umarni. Fahtada bi hadihi rusul qabli, yayi koyi da shiriyan manzanni wayanda sun ka gabace shi. Wa jama'a kulla kamalin fihi, ya tara dukkanin wata kamala tasu, duk wani hali na ƙwarai da wata kamala da wata daraja ta annabawan da suka gabace shi, sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tara shi. Fajtama'at ladayhi fada'ilu wa khasa'isu faqa biha jami'al alamin, sai ya zama falala da darajoji da duk wani abu da Allah ya keɓanci wani manzo da shi, sai duka wa'annan abubuwa sun ka taru akan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da wannan sai Annabi ya tsere ma dukkanin talikai gabaki ɗaya halittar Allah subhanahu wa ta'ala. In ka cire Allah, to wanda an number one shine Annabi sallallahu alaihi wasallam, da mala'iku da mutane da aljannu da kowa, Allah ya fifita shi akan kowa. Wa kana sayyidal mursalin, Annabi ya zama shi shugaban manzannin nan ma gabaki ɗaya. Wa imamal muttaqin, shi ya jagoran masu tsoron Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Haka da wannan ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka kafa hujja cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdalur rusuli kullihim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an mafificin annabawa manzannin Allah dukkansu. Don nan Allah ya ce ya bi sawunsu, kuma Allah ya haɗa mai, ya tattara mai dukkanin falalarsu. To tun da shi ya zo ƙarshe, kuma Allah subhanahu wataala ya tattara dukkanin falalarsu ya zuba mashi, to kun ga da wannan ya ɗara su kenan, don shi kuma yana da wata falala wadda su kuma ba su da. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi Adama la fakhara, ni a shugaban ɗiyan Adam gaba ɗaya, 'yan Adam ni a shugaban su, ni a jagoran su. Yace kuma ba ina alfahari ba ne, ina faɗin ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala da ya mani. To wannan shine matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallah ce kullil ladina a'radu an da'awatika, to ka gaya ma wa'annan da sun ka kau da kai daga da'awar ga taka, su ne kafiran Qurayshawa da sun ka kiyarda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce musu la as'alukum alaihi ajran, ay la atlubu minkum maghraman wala mali, ba ni bai ɗau wata tara, ban aza muku wani haraji ba cewa sai kun biya in gaya muku Musulunci. Sannan ban sa muku wata dukiya ba, ma'ana ba a sa haraji ba, tax, ban yi taxin ɗinku cewa ga abin da za ku dinga bani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi gudanar da da'awarsa gaba ɗaya free of charge, ba a biyan ko sisi. Ka zo ka saurari wa'azi, ka ji Ƙur'ani ya maka bayani, ka yi tambaya a baka amsa, kuma ba a daga komi naka. To wannan yana daga cikin dalili da ke gwada gaskiyar manzanci Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban ce ku bani wata dukiya ba jaza'an an iblagi iyaku, matsayin biya na akan isarwar da nika yi muku. Don haka balle wannan ya hana ku shiga Musulunci. Ce to mu ana dora mana haraji ba gaira ba sabab. Kun san mutum yana tsananin son dukiya. To saboda addinin Musulunci ya zama abun koyi ga kowa, sai Allah ya ce a karanta da shi kyauta. Mutum bai cewa ni ban karantar da mutane sai an biya ni kaza, kai tsaye ba a haka. Ba ka cewa ban wa'azi sai za a biya ni. Shi isar da saƙon Allah subhanahu wataala wajibi ne akan duk wanda Allah ya sanar, kamar yadda muka yi shekaran jiya ko jiya, cewa dole ne in Allah ya sanar da kai ilimi, to yanzu dole ne ka yi aiki da ilimin nan, sannan kuma dole ne ka isar da ilimin nan, dole ne, wajibi ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ilimin nan kyauta, bai aza ma Qurayshawa ko kafiran Makka ko mutanen Makka wata jinga ba cewa sai kun biya ni kaza sannan zan karantar da ku addini. Bai yi wannan ba. Malai ce balle wannan abun ya yi musu nauyi, ya zama sanadiyar su ce su ba za su musulunta ba. In ajriya illa ala Allah, Sakayyata da ladata da biya na ga Allah yake. Don haka in huwa illa zikra lil alamin. Qur'ani bai zama wani abu ba face tunatarwa ne ga bayi, wa'azi ne. Ya tadhakkaruna bihi ma yanfa'uhum, suna tuna abin da zai amfane su da shi, fa yaf'alunahu, sai su aikata shi. Wa ma yadurruhum, suna kuma gane abin da zai cuta musu da Alqur'ani, fa yadharunahu, sai su bar wannan abin da zai cuta musu. Wa yatadhakkaruna bihi ma'rifata rabbihim, suna kuma sanin girman ubangijinsu da shi, bi asma'i, ta hanyar sanin sunayen Allah, wa awsafihi, da siffofinsa. Wa yatadhakkaruna bihi al-akhlaq al-hamida, kuma su fahimci ɗabi'u na ƙwarai da Alƙur'ani, wa turuq al-musila ilaiha, da hanyoyin da za su sadar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici. Wal akhlaq razila, su kuma fahimci miyagun ɗabi'u, wa turuq al-mufdiya ilaiha, da kuma hanyoyin da suke kai mutum zuwa ga mummunan ɗabi'a da munanan halaye don ya ba su. Fa idza kana dhikra lil alamin, idan Alqur'ani ya zama tunatarwa ga talikai, kana azama ni'matin an'ama Allahu biha alaihi, to ya zama mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi ma al'umma ga baki ɗaya. Fa alaihim qabulaha, mala ya ce ya wajaba su anshi Alqur'ani nan, wa shukra alaiha, kuma su yi godiya akan wannan ni'ima da yan musu wadda ba ta misaltuwa, ba ta kidayewa. Don haka haka addinin Musulunci yake. Allah ya lizimta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dora mai karantar da addini, kuma ya isar, kuma ya karantar. Sahabbansa su ma sun yi riko da wannan hanya, sun karantar da tabi'ina, su ma sun karantar da wa'anda a bayan su har zuwa yanzu. Shi yasa har yanzu addini ganin Musulunci kyauta aka karantar da shi. In an zo masallaci kyauta aka karatu. In makaranta ce, akwai malaman da suna nan zaune, za su zauna, ai ta zuwa ana karatu, ai ta zuwa ana karatu. Sun ɗora ma kansu karantar da bayan Allah kyauta. Wannan shine tsarin addinin Musulunci. Amma malamai suka ce wannan bai hana idan su mutane su sun ka ɗora ma mutum ya zauna ya karantar da su, to su biya shi idan sun hana shi zuwa neman abinci. Domin bayan karantar da addini, to kuma akwai neman abinci. Shi malamin da zai karantar da addini, ko malamin da zai zauna ya ta ba da sallah, ko malamin da zai zauna ya ta majalisi ya ta karantar da mutane, ya ta musu lacca, to shi ma ɗan adam ne, yana da buƙatar ya ci, ya sha, ya yi sutura, yana da buƙatar ya yi aure, yana da buƙatar ya samu muhalli, yana da buƙatar ya samu zuri'a. Duka dai takalifin da ya hau kowa, shi ma ya hau shi. To idan shi yana da sana'a yi, yana da aikin yi, sai ya karantar da mutane kyauta yadda tsarin yake. Amma idan mutane sun ka ce, a wani muna son ka zauna ka karantar da mu, ka karantar da ɗiyanmu, ila ka karantar da matanmu, ko muna son ka zauna ka tsare mana masallacin, ga masallaci an gina, ka dinga ba da sallah da asuba da azahar, ka ba da da la'asar da magariba da isha'i, ka tsare ba mu sallah, kai an liman ratibi. To kun ga in ya ce zai tsare wayan ga lokuta, to ina lokacin zuwa neman abincin shi? Kun ga an samu matsala. To da haka sai an ce to sai al'umma ta yanka mai albashi, ta ɗauki nauyi ne, ta biya mai buƙatu ne na yau da gobe. To ka zauna a karantar da mu, muku za mu dinga baka kaza. Shikenan, wannan halal ne a cikin Musulunci kuma an yarda da shi. Don da yawa mutane akwai masu ganin an ka ce malamai ma na Islamiyya in sun ka ce a biya kuɗin makaranta, sai ka tuna cewa to me kai kuma biyan kuɗi ga karatun Allah? A shi karatun Allah kyauta aka yi, ba a biya. Na boko shi aka biya. Ko ko an ƙara kuɗin makaranta, an ce duk wata a kawo ₦500 500, sai ga kai mallaman gaba na Allah ba. Yanzu a ce karantarwa a ce 500, Islamiyya kuma. To wannan kun ga jahilci ne, rashin sanin me an matsayin mallami mai karantarwa.
Wanda za a samu ta boko mai biyan dubu.
Yawwa, za a samu ta boko mai biyan kila 10,000, 20, 30, 50.
A 3,000 a sami a kan.
To.
Sai makarantar banza ce.
Sai a ce abu ta yi kyau ba, ya yi son mai tsadar don ya taya kai biya ne. To irin wannan duka matsala ce ta al'umma, ya kamata mu fahimci wannan. Kada a yi amfani da waɗannan ayoyi cewa kul ma as'alukum alaihi ajran, ban neman wani biya gare ku, sai a ce to kun ji ku malamai na zamani yanzu da kun ka lalace kuma koma kuna an san biya. A in an ka tsara malami, an ka tara mai yara, a biya shi.
Saboda lokaci ne an ka ce wanda zai je nemo abinci. Don asali Allah bai lizimta mai sai ya zauna ya karanta muku da ɗiyanku. Allah cewa in gari ya waye ta neman abinci, in gona za a yi ta, in wurin aiki za a yi ta, in kasuwanci za a yi ta, in sana'a zai yi, samu sana'ar da zai yi. Cikin annabawan ga da mun ka lissafa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa waninsu kamar Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kira ya kai, sana'a ya kai ta kira, makeri ne. Ya ce Nuhu alaihi salamu kafinta ne, kafintanci ya kai, sana'a hannu ya kai. Ya ce wane noma ya kai, ya ce wane kiwo ya kai. Haka dai duk ya faɗi sana'o'in annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To idan annabawan Allah suna sana'a wadda za su dogara da kansu, su bi ɗan ma kansu abincin da za su ci halal, su tsare iyalinsu, kun ga babu hujja a ce shi malami bai sana'a. In yayi sana'a kuma sai a ce to ya zama wani iri daban. In an ga yana kwangila a ce a mallaman zamani wai har da kwangila, ko mi haɗa mallami da kwangila? In an ga yana fatauci yana kasuwanci a ce to shi me zai yi? In an ga yana noma a ce ba malamin Allah ba ne, bai da kana. Duk wannan kuskure ne. Tsarin haka ya taho. Ku diba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su yan kasuwa ne. Babu wanda ka zuwa ya zauna ya ce ni kawai na zauna zan ci fi sabilillah, ina karantar da mutane ku ban sadaka. Ba su haka nan. Haka zauna kai ta karantar da mutane ka ce a baka sadaka, ba sunnan magabata ba ce. Magabata ba su yi wannan ba. Amma ba laifi in ka karantar da mutane wani bisa ga zaɓin ran shi baka sadaka, wannan halal ne. Amma dai kakka zauna don jiran sadaka, ita haka jira. Ba wani ce to ai mun kun san kullum hannu ƙasa ne sai dai a bawa. Wannan kuskure ne, kuma yana cikin abin da ka sa ana wato yi ma addinin musulunci rikon sa kai na kashi da rena shi. Don an ka rena malamai dole a rena addini. Malami ko daraja gare cikin addini. To da haka ba a rena malami, don wannan abin zai jawo, zai bayu zuwa ga rena addinin gabaki ɗaya. A ɗauki shi wanga bai da daraja, wanga da aka gani da kuɗi fes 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 da abun hawa mai kyau da komi shi da daraja. Shi ko wanga da azzaune da riga ta yi dauɗa ta yi maho, yana sa su ba guga, ga datti, ga gora ga baki ne, ga abun ga ya zama kaskantacce. To wannan babban kuskure ne, ya kamata mu fahimci haka, mu san girman da'awa, mu san girman ilimi. In al'umma ta tsare mutum don ya mata da'awa, ya karantar da ita, ya karantar da ɗiyanta, ya ba ta sallah, ya yi sallar jana'iza in an mutu, ya yi mi, ya yi mi, to lallai a yanka mai albashi, abinda kuma ka isa ta shi aka bashi. Don ka bashi ɗan kaɗan, to sauran cikon wa zai bashi tunda ka hana shi zuwa ya nemo? Shi ka sa sai ya fara tunanin to wani bayani zai muku na wata falala don ku kawo sadaka, ya keɓe wane ya ce a yi kaza. Shi ka sa an ka kago bidiyoyi cikin addini, a ce akwai addu'a kaza, akwai addu'a kaza, akwai addu'a kaza. A ce ba mai wankan gawa sai mallami, ba mai mata sallah sai shi, ba mai raba gado sai shi, ba mai kaza. In an yi yanka, in an haihu ba mai yanka sai mallam, shi ɗai adda hurumin yanke ragon. Kai baka da hurumin yanke shi, saboda in ya yanke to za a bashi wani abu ladan yankan nan. In ya raba gado za a ɗibi riga tafkekiya mai kyau cikin rigunan mamacin na ɗauka a bashi. In ya yi kaza, ya yi bayanin zakka, za a kawo mai zakka. In ya yi kaza, za a bashi kaza. Don ga duka wannan raina addini ne, mai da addini baya ne. Addini kuma ya wuce haka nan. Dole ne a ɗauki nauyin malamai, a biya su, a kuma ba su sadaka. In an hidda zakka kuma a ba su, domin talakawa ne. Wannan abun zai sa su riƙe kansu, su dogara da kansu, su daina yaɗa bidiyoyi da yaɗa falaloli da sai da laƙunƙuna da yin wasu addu'o'i waɗanda ba su da tushe, ba su da makama a cikin addinin musulunci. Wannan shine ƙa'ida ta addinin musulunci. Allah ya sa mu dace. To ci gaba.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi.
Su kafirai ba su girmama Allah ba, hakikanin girmama shi, ba su ba Allah girman shi ba, shi yasa suka yi shirka, suka haɗa shi da wani. Don duk mai haɗa Allah da wani ya raina Allah, ya kuma kayan ma Allah da daraja ce. Idh qalu, lokacin da sun ka ce, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukan ma wani mutum da wani abu na manzanci. Duk wayanda suka cewa manzanni ne, to ƙarya suka yi, ba saukan musu da wata aya ko wani littafi daga Allah ba. Allah ya ce, kul, ka tambaye su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin nan na Attaura wanda Musa ya zo da shi, nuran, yana mai haskakawa, wa hudan, kuma ya zama shari'a linnasi, ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna sanya wannan littafin na Attaura littattafai, wato ya koma ga takardu, kuna kwafin shi, kuna rubutawa ga takardu. Tubduna ha, kuna bayyanar da ita wayannan takardun in kun so, wa tukhfuna kathiran, kuna ɓoye mafi yawa daga littafin nan da kun ka kwafo daga cikin Attaura. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, kuma an sanar da ku abin da ba ku sani ba. Zuwan Qur'ani ya kawo muku wani bayani wanda ba ku sani ba. Antum ku wala aba'ukum, haka nan iyayen kuma ba ku san wannan ba. Kulillahu, in sun ki ba da amsa, ka ba da amsa da kanka ya Rasulullah, ka ce Allah shine saukar da littafin Annabi Musa kuma shine saukar da Alqur'ani. Thumma zarhum, sannan ka ba su, yal'abuna, yana suna wasa da wargi, fi khawdihim, a cikin batansu. Ka ba su suna kutsawa cikin abin da ba su da ilimi kansa, suna ta wasa. Malai ce haza tashni'un alaman nafar risala. Wannan aya wato kunyatarwa ne da tozartawa ga masu kora manzanci min al-yahudi wal mushriki, na Yahudawa da kuma mushrikan Larabawa. Wa za'ama anna Allah ma anzala ala basharin min shay. Masu riya cewa Allah bai saukar ma wani bawa da komai ba na wahayi. Faman qala hadha, duk wanda ya faɗi wannan, fama qadara Allah haqa qadarihi, to wannan bai girmama Allah ba, wala azamahu haqa azamatihi, bai mutunta Allah ba haƙiƙanin mutuntawa. Idh hadha qadahun fi hikmatihi, domin cewa Allah bai aiko manzo ba, bai saukar da littafi ba, to suka ne ga hikima ta Allah subhanahu wataala. Wa za'amun, kuma riyawa ne, annahu yatruku ibadahu hamalan, cewa Allah subhanahu wataala zai bar bayansa haka nan saki wawai, la ya'muruhum, bai ba su umarni ba, wala ni da aljannu da kowa, Allah ya fifita shi akan kowa. Wa kana sayyidal mursalin, annabi ya zama shi ya shugaban manzannin nan ma gabaki ɗai, wa imamal muttaqin, shi ya jagoran masu tsoron Allah, salawatullahi wa salamuhu alaihi wa alaihim ajma'in. Haka da wannan ne sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ka kafa hujja cewa anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam afdalur rusuli kullihim, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam shi an mafificin annabawa, manzannin Allah dukkansu. Don nan Allah ya ce ya bi sawunsu, kuma Allah ya haɗa mai, ya tattara mai dukkanin falalarsu. To tun da shi ya zo ƙarshe, kuma Allah subhanahu wataala ya tattara dukkanin falalarsu ya zuba mashi, to kun ga da wannan ya ɗara su kenan, don shi kuma yana da wata falala wadda su kuma ba su da. Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ana sayyidu waladi Adama la fakhara, ni a shugaban ɗiyan Adam gaba ɗaya, 'yan Adam ni a shugaban su, ni a jagoran su. Yace kuma ba ina alfahari ba ne, ina faɗin ni'ima ce ta Allah subhanahu wataala da ya mani. To wannan shine matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sallah ya ce kullil ladina a'radu an da'awatika, to ka gaya ma wa'annan da sun ka kau da kai daga da'awar ga taka, su ne kafiran Qurayshawa da sun ka ƙi yadda da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ce musu la as'alukum alaihi ajran, ay la atlubu minkum maghraman wala mali, ba ni bai ɗau wata tara, ban aza muku wani haraji ba cewa sai kun biya in gaya muku musulunci, sannan ban sa muku wata dukiya ba, ma'ana ba a sa haraji ba, tax, ban yi taxin ɗinku cewa ga abin da za ku dinga bani ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gudanar da da'awarsa gaba ɗaya free of charge, ba a biyan ko sisi.
Ka zo ka saurari wa'azi, ka ji Ƙur'ani ya maka bayani, ka yi tambaya a baka amsa, kuma ba a daga komi naka. To wannan yana daga cikin dalili da ke gwada gaskiyar manzancin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ban ce ku bani wata dukiya ba jaza'an an iblagi iyaku, matsayin biya na akan isarwar da nika yi muku. Don haka balle wannan ya hana ku shiga musulunci. Ce to mu ana dora mana haraji ba gaira ba sabab. Kun san mutum yana tsananin son dukiya. To saboda addinin musulunci ya zama abun koyi ga kowa, sai Allah ya ce a karantar da shi kyauta. Mutum bai cewa ni ban karantar da mutane sai an biya ni kaza, kai tsaye ba a haka. Ba ka cewa ban wa'azi sai za a biya ni. Shi isar da saƙon Allah subhanahu wataala wajibi ne akan duk wanda Allah ya sanar, kamar yadda muka yi shekaran jiya ko jiya, cewa dole ne in Allah ya sanar da kai ilimi, to yanzu dole ne ka yi aiki da ilimin nan, sannan kuma dole ne ka isar da ilimin nan, dole ne, wajibi ne. Don haka Allah subhanahu wataala ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da ilimin nan kyauta. Bai aza ma Qurayshawa ko kafiran Makka ko mutanen Makka wata jinga ba cewa sai kun biya ni kaza sannan zan karantar da ku addini. Bai yi wannan ba. Malai ya ce balle wannan abun ya yi musu nauyi, ya zama sanadiyar su ce su ba za su musulunta ba. In ajriya illa ala Allah, sakayyata da ladata da biya na ga Allah yake. Don haka in huwa illa zikra lil alamin, Qur'ani bai zama wani abu ba face tunatarwa ne ga bayi, wa'azi ne. Ya tadhakkaruna bihi ma yanfa'uhum, suna tuna abin da zai amfane su da shi, fa yaf'alunahu, sai su aikata shi. Wa ma yadurruhum, suna kuma gane abin da zai cuta musu da Alqur'ani, fa yadharunahu, sai su bar wannan abin da zai cuta musu. Wa yatadhakkaruna bihi ma'rifata rabbihim, suna kuma sanin girman ubangijinsu da shi, bi asma'i, ta hanyar sanin sunayen Allah, wa awsafihi, da siffofinsa. Wa yatadhakkaruna bihi al-akhlaq al-hamida, kuma su fahimci ɗabi'u na ƙwarai da Alƙur'ani, wa turuq al-musila ilaiha, da hanyoyin da za su sadar da mutane zuwa ga tafarki madaidaici, wal akhlaqar razila, su kuma fahimci miyagun ɗabi'u, wa turuq al-mufdiya ilaiha, da kuma hanyoyin da suke kai mutum zuwa ga mummunar ɗabi'a da munanan halaye don ya ba su. Fa idza kana dhikra lil alamin, idan Alqur'ani ya zama tunatarwa ga talikai, kana azama ni'matin an'ama Allahu biha alaihi, to ya zama mafi girman ni'ima da Allah subhanahu wataala ya yi ma al'umma ga baki ɗaya. Fa alaihim qabulaha, mala ya ce ya wajaba su anshi Alqur'ani nan, wa shukra alaiha, kuma su yi godiya akan wannan ni'ima da ya musu wadda ba ta misaltuwa, ba ta kidayewa. Don haka haka addinin musulunci yake. Allah ya lizimta ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya dora mai karantar da addini, kuma ya isar, kuma ya karantar. Sahabbansa su ma sun yi riko da wannan hanya, sun karantar da tabi'ina, su ma sun karantar da wa'anda a bayan su har zuwa yanzu. Shi yasa har yanzu addini ganin musulunci kyauta aka karantar da shi. In an zo masallaci kyauta aka karatu. In makaranta ce akwai malaman da suna nan zaune, za su zauna, ai ta zuwa ana karatu, ai ta zuwa ana karatu. Sun ɗora ma kansu karantar da bayan Allah kyauta. Wannan shine tsarin addinin musulunci. Amma malamai suka ce wannan bai hana idan su mutane su sun ka ɗora ma mutum ya zauna ya karantar da su, to su biya shi idan sun hana shi zuwa neman abinci. Domin bayan karantar da addini to kuma akwai neman abinci. Shi malamin da zai karantar da addini, ko malamin da zai zauna ya ta ba da sallah, ko malamin da zai zauna ya ta majalisi ya ta karantar da mutane, ya ta musu lacca, to shi ma ɗan adam ne, yana da buƙatar ya ci, ya sha, ya yi sutura, yana da buƙatar ya yi aure, yana da buƙatar ya samu muhalli, yana da buƙatar ya samu zuri'a. Duka dai takalifin da ya hau kowa shi ma ya hau shi. To idan shi yana da sana'a yi, yana da aikin yi, sai ya karantar da mutane kyauta yadda tsarin yake. Amma idan mutane sun ga cewa wani muna son ka zauna ka karantar da mu, ka karantar da ɗiyanmu, ila ka karantar da matanmu, ko muna son ka zauna ka tsare mana masallacin, ga masallaci an gina, Dinga ba da sallah da asuba da azahar ka ba da, da la'asar da magariba da isha'i, ka tsare ba mu sallah, kai an liman ratibi. To kun ga in ya ce zai tsare wayan ga lokuta, to ina lokacin zuwa neman abincin shi? Kun ga an samu matsala. To da haka sai an ce to sai al'umma ta yanka mai albashi, ta ɗauki nauyi ne, ta biya mai buƙatu ne na yau da gobe. To ka zauna a karantar da mu, muku za mu dinga baka kaza. Shikenan, wannan halal ne a cikin musulunci kuma an yarda da shi. Don da yawa mutane akwai masu ganin an ka ce malamai ma na islamiyya in sun ka ce a biya kuɗin makaranta, sai ka tuna cewa to me kai kuma biyan kuɗi da karatun Allah? A shi karatun Allah kyauta aka yi ne, ba a biya. Na boko shi aka biya. Ko kuwa an ƙara kuɗin makaranta, an ce duk wata a kawo ₦500 500, sai ga kai mallaman gaba na Allah ba. Yanzu a ce karantarwa a ce 500, islamiyya kuma. To wannan kun ga jahilci ne, rashin sanin mai an matsayin mallami mai karantarwa.
Wanda za a samu ta boko mai biyan dubu.
Yawwa, za a samu ta boko mai biyan kila 10,000, 20, 30, 50.
A 3,000 a sami a kan.
To.
Sai makarantar banza ce.
Sai a ce abu ta yi kyau ba, ya yi son mai tsadar don ya taya kai biya ne. To irin wannan duka matsala ce ta al'umma, ya kamata mu fahimci wannan. Kada a yi amfani da wayannan ayoyi cewa kul ma as'alukum alaihi ajran, ban neman wani biya gare ku, sai a ce to kun ji ku malamai na zamani yanzu da kun ka lalace kuma koma kuna an san biya. A in an ka tsara malami, an ka tara mai yara, a biya shi, saboda lokaci ne an ka ce wanda zai taya nemo abinci. Don asali Allah bai lizimta mai sai ya zauna ya karanta muku da ɗiyanku. Allah cewa in gari ya waye ta neman abinci, in gona za a yi ta, in wurin aiki za a yi ta, in kasuwanci za a yi ta, in sana'a zai ya samu sana'ar da zai yi. Cikin annabawan ga da mun kalli ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa wani su kamar Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wato kira ya kai, sana'a ya kai ta kira, makeri ne. Ya ce Nuhu alaihi salamu kafinta ne, kafintanci ya kai, sana'a hannu ya kai. Ya ce wane noma ya kai, ya ce wane kiwo ya kai. Haka dai duk ya faɗi sana'o'in annabawan Allah subhanahu wa ta'ala. To idan annabawan Allah suna sana'a wadda za su dogara da kansu, su bi ɗan kansu abincin da za su ci halal, su tsare iyalinsu, kun ga babu hujja a ce shi malami bai sana'a. In yayi sana'a kuma sai a ce to ya zama wani iri daban. In an ga yana kwangila a ce a mallaman zamani wai har da kwangila, ko mi haɗa mallami da kwangila? In an ga yana fatauci yana kasuwanci a ce to shi me zai yi? In an ga yana noma a ce ba malamin Allah ba ne, bai da kana. Duk wannan kuskure ne. Tsarin haka ya taho. Ku diba sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam, dukkan su yan kasuwa ne. Babu wanda ka zuwa ya zauna ya ce ni kawai na zauna zan ci fi sabilillah, ina karantar da mutane, ku ban sadaka. Ba su haka nan. Haka zauna kai ta karantar da mutane ka ce a baka sadaka, ba sunnan magabata ba ce. Magabata ba su yi wannan ba. Amma ba laifi in ka karantar da mutane wani bisa ga zaɓin ran shi baka sadaka, wannan halal ne. Amma dai kakka zauna don jiran sadaka, ita haka jira. A wani ce to ai mun kun san kullum hannun ƙasa ne, sai dai a bawa. Wannan kuskure ne, kuma yana cikin abin da ka sa ana wato yima addinin musulunci rikon sa kai na kashi da rena shi. Don an ka rena malamai, dole a rena addini. Malami ko daraja gare cikin addini. To da haka ba a rena malami, don wannan abin zai jawo, zai bayu zuwa ga rena addinin gabaki ɗaya. A ɗauki shi wanga bai da daraja, wanga da aka gani da kuɗi fes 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 da abun hawa mai kyau da komi, shi da daraja. Shi ko wanga da azzaune da riga ta yi dauɗa ta yi maho, yana sa su ba guga, ga datti, ga gora ga baki ne, ga abun ga ya zama kaskantacce. To wannan babban kuskure ne, ya kamata mu fahimci haka ne, mu san girman da'awa, mu san girman ilimi. In al'umma ta tsare mutum don ya mata da'awa, ya karantar da ita, ya karantar da ɗiyanta, ya ba ta sallah, ya yi sallar jana'iza in an mutu, ya yi mi, ya yi mi, to lallai a yanka mai albashi, abinda kuma ka isa ta shi aka bashi. Don ka bashi ɗan kaɗan, to sauran cikon wa zai bashi, tunda ka hana shi zuwa ya nemo? Shi ka sa sai ya fara tunanin to wani bayani zai muku na wata falala don ku kawo sadaka, ya keɓe wane ya ce a yi kaza. Shi ka sa an ka kago bidiyoyi cikin addini, a ce akwai addu'a kaza, akwai addu'a kaza, akwai addu'a kaza. A ce ba mai wankan gawa sai mallami, ba mai mata sallah sai shi, ba mai raba gado sai shi, ba mai kaza. In an yi yanka, in an haihu, ba mai yanka sai mallan, shi ɗai adda hurumin yanke ragon. Kai baka da hurumin yanke shi, saboda in ya yanke to za a bashi wani abu ladan yankan nan.
In ya raba gado, za a ɗibi riga tafkekiya mai kyau cikin rigunan mamacin na ɗauka a bashi. In ya yi kaza, yi bayanin zakka, za a kawo mai zakka. In ya yi kaza, za a bashi kaza. Don ga duka wannan raina addini ne, mai da addini baya ne. Addini kuma ya wuce haka nan. Dole ne a ɗauki nauyin malamai, a biya su, a kuma ba su sadaka. In an hidda zakka kuma a ba su, domin talakawa ne. Wannan abin zai sa su riƙe kansu, su dogara da kansu, su daina yaɗa bidiyoyi da yaɗa falaloli da sai da laƙunƙuna da yin wasu addu'o'i waɗanda ba su da tushe, ba su da makama a cikin addinin Musulunci. Wannan shine ƙa'ida ta addinin Musulunci. Allah ya sa mu dace. To, ci gaba.
وما قدروا الله حق قدره إذ قالوا ما أنزل الله على بشر من شيء. قل من أنزل الكتاب الذي جاء به موسى نورا وهدى للناس تجعلونه قراطيس تبدونها وتخفون كثيرا وعلمتم ما لم تعلموا أنتم ولا آباؤكم. قل الله ثم ذرهم في خوضهم يلعبون.
Allah ya ce wa ma qadarullah haqqa qadrihi. Su kafirai su girmama Allah ba hakikanin girmama shi ba, su ba Allah girman shi ba. Shi yasa suka yi shirka, suka hada shi da wani. Don duk mai hada Allah da wani ya raina Allah, ya kuma kayan ma Allah da daraja ta. Idh qalu, lokacin da sun ka ce, ma anzalallahu ala basharin min shay, Allah bai saukan ma wani mutum da wani abu wani manzanci. Duk wayanda suka cewa manzanni ne, to ƙarya suka yi, ba saukan musu da wata aya ko wani littafi daga Allah ba. Allah ya ce kul, ka tambaye su, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wane ne ya saukar da littafin nan na Attaura wanda Musa ya zo da shi, nuran, yana mai haskakawa, wa hudan, kuma ya zama shari'a lin nasi, ga mutane. Taj'alunahu qaratisa, kuna sanya wannan littafin na Attaura littattafai, wato ya koma ga takardu, kuna kwafin shi, kuna rubutawa ga takardu. Tubduna ha, kuna bayyanar da ita wayannan takardun in kun so, wa tukhfuna kathiran, kuna ɓoye mafi yawa daga littafin nan da kun ka kwafo daga cikin Attaura. Wa ullimtum ma lam ta'lamu, kuma an sanar da ku abin da ba ku sani ba. Zuwan Qur'ani ya kawo muku wani bayani wanda ba ku sani ba. Antum ku wala aba'ukum, haka nan iyayenku ma ba ku san wannan ba. Kulillahu, in sun ki bada amsa, ka bada amsa da kanka ya Rasulullah, ka ce Allah shine saukar da littafin Annabi Musa kuma shine saukar da Alqur'ani. Thumma zarhum, sannan ka bassu, yal'abuna, yana suna wasa da wargi, fi khawdihim, a cikin batansu. Ka basu suna kutsawa cikin abin da ba su da ilimi kansa, suna ta wasa. Malai ce haza tashni'un alaman nafar risala. Wannan aya wato kunyatarwa ne da tozartawa ga masu kora manzanci min al-yahudi wal mushriki, na Yahudawa da kuma mushrikan Larabawa. Wa za'ama anna Allah ma anzala ala basharin min shay. Masu riya cewa Allah bai saukar ma wani bawa da komai ba na wahayi. Faman qala hadha, duk wanda ya faɗi wannan, fama qadara Allah haqa qadarihi, to wannan bai girmama Allah ba, wala azamahu haqa azamatihi, bai mutunta Allah ba hakikanin mutuntawa. Idh hadha qadahun fi hikmatihi, domin cewa Allah bai aiko manzo ba, bai saukar da littafi ba, to suka ne ga hikima ta Allah subhanahu wataala. Wa za'amun, kuma riyawa ne, annahu yatruku ibadahu hamalan, cewa Allah subhanahu wataala zai bar bayansa haka nan saki wawai, la ya'muruhum, bai ba su umarni ba, wala yanhahum, kuma baya hana su, bai ba su umarni, bai hana su. Domin abinda wannan yake nufi kenan. Kuma cewa Allah ya ban mutane haka nan saki wawai, ai abu ne wanda ya saba ma hikima. Ya yi Allah ya halitto mutane gaba ɗaya, da manzanni da annabawan cikinsu, da fararansu da baƙaƙensu, da mazansu da matansu, Da 'yan birninsu da 'yan ƙauyensu, kuma a ce ba doka, bai saukar da kowace irin doka ba, ai ba zai yi ba. Ko mu gare mu nan yanzu ana cewa ga mutane ba su da doka, ai ko ƙauye ko cikin daji, in dai mutane suna zaune, to sai ka isko suna da wani jagoranci irin nasu, kuma dole akwai abin da aka yi, akwai abin da ba a yi. Dole ita ce hikima. To ya za a ce Allah subhanahu wataala bai saukar da wani littafi, bai aiko manzo ba? Wa nafiyun li a'zami minnati imtanna Allahu biha ila ibadi, kuma kore mafi girman ni'ima ce da Allah ya ma bayansa, wa hiyar risala, ita ce aiko musu manzanni, allati la tariqa lil ibadi ila naili sa'ada, wadda babu wata hanya ga bayi da za su iya samun ci gaba, za su iya samun wato arziki na duniya da lahira, wal karama, su samu mutunci, wal fala, su samu tsira, illa biha, sai da ita. Muddin babu manzanci, to al'umma za ta zauna cikin bata ne. Don haka manzancin da Allah subhanahu wataala yake aikowa shine haske, shine shiriya wanda yake taimaka ma bayi su samu tsira nan duniya, su samu mutunci nan duniya, su kuma samu karama da sa'ada a ranar tashin kiyama. Kuma manzancin nan ai shi ya bambanta ɗan adam da dabba, domin wahayi shine ya bayanin darajar ɗan adam, shi ya kimtsa hankalin mutum, shi ya sa mashi ilimi da sani, wanda da wannan ilimin ne, da wannan hankalin ne ɗan adam ya hi dabba. Ya an ka cire maka hankali, an ka cire ma ilimi, to dabbobi ma sun hika, don suna iya rayuwa da ta hitaka. Amma ta hanyar ilimin nan ne da hankali da Allah ya ba mu, nan ne za mu yi awo, mu gane gaskiya daga ƙarya, mu auna abubuwa, mu auna nauyinsu, mu gane cewa wanga abu ne mai kyau, wanga abu ne mara kyau. Ɗan adam kuma ya ba mutum ilimi wanda da shi ne zai haskaka hasken rayuwarsa. Da ilimi aka sanin Allah, da shi kaka sanin haƙoƙan kowa da kowa, ka san haƙƙin manzon Allah a kanka, ka san haƙƙin annabawa a kanka, ka san haƙƙin iyayenka, ka san haƙƙin shugabanninka. In mace ce, ta san haƙƙin mijinta, miji ya san haƙƙin mata ta, sauran al'umma kowa ya san haƙƙin kowa. Ai daga ilimi, in babu ilimi ba za a samu sanin haƙoƙan juna ba. Da ilimi ne ake bunƙasa a ci gaba. Duk ƙere-ƙeren zamani da canje-canjen duniya, ilimi ya kawo su. Yanzu Bani Isra'ila gaba ɗaya, Turawan yamma da sauransu, Yahudawansu da Kiristocinsu, ai da ilimi ne sun ka himu, sun ka baƙar fata, sun ka yan Afirka. Kuma da ilimin ne suka amfani da shi suna muna mulkin mallaka. Inda ba su da wannan ilimin na ƙere-ƙere, na sanin duniya, na sanin kaza, na sanin kaza, sanin tattalin arziki, sanin tsaro, ai da ba za su iya mulkan mu. Amma tun da an himu ilimi, wannan ya sa an himu ci gaba na duniya, an himu bunƙasa. Yasa suke bautar da mu, suke azabtar da mu, suke muna duk abin da sun ga dama. To ba a samun ilimi sai ta hanyar manzanci. Duk tushen ilimi daga manzanci, ma'ana daga wahayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ka saukar da ilimi ta hanyar wahayi. To don haka in an ka ce an kora manzanci, kenan ana son a ce an kora hikima ta Allah ga halittar da ya yi ma 'yan adam da kuma yadda ya fifita su. Allah ya ce, to ka ce musu, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? In Yahudawa kun ce Allah bai aiko ko wani irin manzo ba, to kuna nufin har da Musa ma Allah bai aiko shi ba? Kuma kun ce ku addini ne kuka yi, kun yadda da manzancin Annabi Musa alaihi salam, to ya kuma za ku yi tuka da walwala ku ce kun yadda, kuma ku dawo ku ce ba aiko shi ba? Wannan ai hankali ma lafiyayye ba zai ɗauki wannan ba. Wa huwa Taurat al'azima, shine littafin at-Taura, babban littafin nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Nura, haske ne, min zulmatil jahali, daga dukkan jahilci. At-Taura ta kawo musu ilimin da ba sani ba. Wa hudan, kuma shari'a ne, min dalalati, daga bata. Wa hadiyan, mai shiryawa ne, ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki mai kake, ilman wa amalan, ta hanyar ba da sanin, ba da ilimi da kuma aiki da ilimin nan. Wa huwa alkitabu alladhi sha'a wa kuma shine littafin nan da ya yadu, ya watsu, wa mala'a dhikruhul quluba wal asma, kuma ambaton shi ya cika zukata, ya kuma cika jin mutane ga baki ɗaya. Hatta innahum ja'alu yatanasakhunahu fil qaratis, har Yahudawa sun ka dinga Rubuta littafin nan a cikin takardu. Wa yatasarrafuna fihi bima sha'u, suna yin abin da suke so da ilimin nan da a cikin Attaura. Fama wafaqa ahwa'ahum fihi, duk abin da ya daidai da son zuciyarsu, minhu, daga cikin shi, abdahu, sai su bayyana da shi. Wa ma khalafa zalika, abin da kuma ya saba ma wannan, akhfahu, sai su ɓoye shi, wa katamuhu, su kuma rufe shi. Wa zalika kathir, wannan yana nan da yawa. Abinda wato Yahudawa suka yi kenan. Kun san ita Attaura an saukar da ita ne gaba ɗaya, ba kamar yadda an saukar da Alkur'ani kire-kire ba kaɗan kaɗan. Ita rana guda Allah ya ba Annabi Musa ita. Sannan rubuce take cikin alluna, alluna ne Allah ya yi, ya rubuta ta gaba ɗaya ya ba shi. Allunan nan an ka ce ga allo number 1, ga number 2, ga number 3, har zuwa ƙarshe. A karanta nan, sannan nan, sannan nan, sannan nan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da Attaura a cikin alluna, haka Allah ya bashi. To bayan da ya wuce, sai sun ka dinga kwafo abubuwan da a cikin allunan nan suna mai da su cikin littafi, cikin takardu. Suna malamansu wayanda sun ka samu ilimin Attaura sai su rubuta abubuwa daga ciki. To da sun ka cirato ta daga cikin Attaura, sun ka daga cikin alluna, sun ka mai da ita cikin takardu, to sunan ne sun ka zauna sun ka dinga caccanza ta. Duk abin da ya daidai da son zuciyarsu sai su bayyana ya ce ga cikin Attaura akwai shi. Duk abin da ya saba ma son zuciyarsu sai su koye shi, ba su karantar da mutane shi. Sai sun ka zama zaɓe suka suna canka abin da suka so, wanda ya daidai zai kare girmansu, zai ba su matsayi, zai sa su samu dukiya, sai su faɗe shi. Abinda kuma duk ya zama haƙƙi na Allah zuwa ga talakawa da bayi sai su ɓoye shi, su kiyaye. To wannan abin da sun ka dinga yi kenan. Shi yasa hatta da ayoyin haddi da Allah subhanahu wataala ya saukar cikin Attaura, rufe shi rufewa suke yi. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ta jayayya da Annabi lokacin da Allah ya saukar da aya cewa waɗanda sun kai zina namiji da mace, in sun taɓa aure, a yi musu hukuncin rajim, a jefe su. Sai suka ce mu cikin Attaura babu wagga magana sam. Nabi ya ce cikin Attaura akwai aya da ta ce wanda ya zina mukallafi a jehe shi. Haske shine shiriya wanda yake taimaka ma bayi su samu tsira nan duniya, su samu mutunci nan duniya, su kuma samu karama da sa'ada a ranar tashin kiyama. Kuma manzancin nan ai shi ya bambanta ɗan adam da dabba, domin wahayi shine ya bayanin darajar ɗan adam, shi ya kimtsa hankalin mutum, shi ya sa mashi ilimi da sani, wanda da wannan ilimin ne, da wannan hankalin ne ɗan adam ya hi dabba. Ya an ka cire maka hankali, an ka cire ma ilimi, to dabbobi ma sun hika, don suna iya rayuwa da ta hita ka. Amma ta hanyar ilimin nan ne da hankali da Allah ya ba mu, nan ne za mu yi awo mu gane gaskiya daga ƙarya, mu auna abubuwa, mu auna nauyinsu, mu gane cewa wanga abu ne mai kyau, wanga abu ne mara kyau. Ɗan adam kuma ya ba mutum ilimi wanda da shi ne zai haskaka hasken rayuwarsa. Da ilimi aka sanin Allah, da shi kaka sanin haƙoƙan kowa da kowa. Ka san haƙƙin manzon Allah a kanka, ka san haƙƙin annabawa a kanka, ka san haƙƙin iyayenka, ka san haƙƙin shugabanninka. In mace ce ta san haƙƙin mijinta, miji ya san haƙƙin mata ta, sauran al'umma kowa ya san haƙƙin kowa. Ai daga ilimi ne, in babu ilimi ba za a samu sanin haƙoƙan juna ba. Da ilimi ne ake bunƙasa a ci gaba. Duk ƙere-ƙeren zamani da canje-canjen duniya ilimi ya kawo su. Yanzu Bani Isra'ila gaba ɗaya, Turawan yamma da sauransu, Yahudawansu da Kiristocinsu, ai da ilimi ne sun ka himu, sun ka baƙar fata, sun ka yan Afirka. Kuma da ilimin ne suka amfani da shi suna mana mulkin mallaka. Inda ba su da wannan ilimin na ƙere-ƙere, na sanin duniya, na sanin kaza, na sanin kaza, sanin tattalin arziki, sanin tsaro, ai da ba za su iya mulkan mu. Amma tun da an himu ilimi, wannan ya sa an himu ci gaba na duniya, an himu bunƙasa. Yasa suke bautar da mu, suke azabtar da mu, suke muna duk abin da sun ga dama. To ba a samun ilimi sai ta hanyar manzanci. Duk tushen ilimi daga manzanci, ma'ana daga wahayi ne. Allah subhanahu wa ta'ala shi ka saukar da ilimi ta hanyar wahayi. To don haka in an ka ce an kora manzanci, kenan ana son a ce an kora hikima ta Allah Ga halittar da ya yi ma 'yan adam da kuma yadda ya fifita su. Allah ya ce, to ka ce musu, man anzala alkitaba alladhi ja'a bihi Musa, wa ya saukar da littafin da Annabi Musa ya zo da shi? In Yahudawa kun ce Allah bai aiko ko ne irin manzo, to kuna nufin har da Musa ma Allah bai aiko shi ba? Kuma kun ce ku addini ne kuka yi, kun yadda da manzancin Annabi Musa alaihi salam, to ya kuma za ku tuka da walwala ku ce kun yadda, kuma ku dawo ku ce ba aiko shi ba? Wannan ai hankali ma lafiyayye ba zai ɗauki wannan ba. Wa huwa at-taurat al-azima, shine littafin at-taura, babban littafin nan wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar. Nura, haske ne, min zulmatil jahali, daga dukkan jahilci. At-taura ta kawo musu ilimi da ba sani ba. Wa hudan, kuma shari'a ne, min dalalati, daga bata. Wa hadiyan, mai shiryawa ne, ila siratul mustaqim, zuwa ga tafarki mai kake, ilman wa amalan, ta hanyar ba da sanin, ba da ilimi da kuma aiki da ilimin nan. Wa huwa alkitabu alladhi sha'a wa kuma shine littafin nan da ya yadu ya watsu, wa mala'a dhikruhul quluba wal asma, kuma ambaton shi ya cika zukata ya kuma cika jin mutane ga baki ɗaya. Hatta innahum ja'alu yatanasakhunahu fil qaratis, har Yahudawa sun ka dinga rubuta littafin nan a cikin takardu, wa yatasarrafuna fihi bima sha'u, suna yin abin da suke so da ilimin nan da a cikin attaura. Fama wafaqa ahwa'ahum fihi, duk abin da ya daidai da son zuciyarsu, minhu, daga cikin shi, abdahu, sai su bayyana da shi. Wa ma khalafa zalika, abin da kuma ya saba ma wannan, akhfahu, sai su ɓoye shi, wa katamuhu, su kuma rufe shi. Wa zalika kathir, wannan yana nan da yawa. Abinda wato Yahudawa suka yi kenan. Kun san ita attaura an saukar da ita ne gaba ɗaya, ba kamar yadda an saukar da Alkur'ani kire-kire ba kaɗan kaɗan. Ita rana guda Allah ya ba Annabi Musa ita. Sannan rubuce take cikin alluna, alluna ne Allah ya yi ya rubuta ta gaba ɗaya ya ba shi. Allunan nan an ka ce ga allo number 1, ga number 2, ga number 3, har zuwa ƙarshe. A karanta nan, sannan nan, sannan nan, sannan nan. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar da attaura a cikin alluna, haka Allah ya bashi. To bayan da ya wuce, sai sun ka dinga kwafo abubuwan da a cikin allunan nan suna mai da su cikin littafi, cikin takardu. Suna malamansu wayanda sun ka samu ilimin attaura sai su rubuta abubuwa daga ciki. To da sun ka cirato ta daga cikin attaura, sun ka daga cikin alluna, sun ka mai da ita cikin takardu, to sunan ne sun ka zauna sun ka dinga caccanza ta. Duk abin da ya daidai da son zuciyarsu sai su bayyana, ya ce ga cikin attaura akwai shi. Duk abin da ya saba ma son zuciyarsu sai su koye shi, ba su karantar da mutane shi. Sai sun ka zama zaɓe suka suna canka abin da suka so, wanda ya daidai zai kare girmansu, zai ba su matsayi, zai sa su samu dukiya, sai su faɗe shi. Abinda kuma duk ya zama haƙƙi na Allah zuwa ga talakawa da bayi sai su ɓoye shi, su kiyaye. To wannan abin da sun ka dinga yi kenan. Shi yasa hatta da ayoyin haddi da Allah subhanahu wataala ya saukar cikin attaura, rufe shi rufewa suke yi. Ko zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam sun ta jayayya da Annabi lokacin da Allah ya saukar da aya cewa wa'anda sun kai zina namiji da mace, in sun taba aure, a yi musu hukuncin rajin, a jefe su. Sai suka ce mu cikin attaura babu wa magana sam. Nabi ya ce cikin attaura akwai aya da ta ce wanda ya zina mukallafi a jehe shi. An ka ce su zo da attaurar nan, ku zo ku karanta. Sun ka zo da ita, an ka ce a karanta, an karanta. Mai karatun sai ya aza hannu ne akan inda an ka ce a jehe. Sun ka kankare rajimu, sun ka mai da shi rahim. Maimakon a je sun ka ce a tausaya mai, haba ya za a ce a samu mutum a ta jifa hanyar mutu, ai wannan ya yi tsauri da yawa. Ya sun ka canza. To haka sun ka dinga yi, abin da ya musu daɗi su faɗi, wanda ya zama musu matsala zai kawo musu ruɗu cikin al'amuransu ko zai kawo tarnaki ga son zuciyarsu, sai suke faɗa. Abin da suka yi kenan. To wannan shine abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya saukar gare su. Allah ya ce wa ulumtum min al-ulumi, an sanar da ku wasu ilmuma, allati bi sababi zalika al-kitabil jalil, ta sanadiyyar wannan littafi Mai alfarma shine Alqur'ani, ma lam ta'lamu, abinda ba ku sani ba, antum wala aba'ukum, ku da iyayenku. Fa iza sa'altahum, in ka tambaye su, amman anzala hadha alkitab, wane ne ya sauka da wanga littafi, al-mawsufa bi tilka sifat, wanda an ka siffanta da wayannan sifofi, fa ajib anil batil, to ka ansa daga ƙaryar da suke yi, ka ba su ansa, ka ce musu, ka amsa daga wannan tambaya, ka ce kulillah, Allah shine ya saukar da wannan littafi. Thumma dharhum fi khawdihim yal'abun, sannan ka ba su su ci gaba da kai kawo a cikin kutsawa su gabata. Ai itrukum, ka ƙyale su ya Annabi sallallahu alaihi wasallam, yahudu suna kutsawa fil batil, a cikin bata, wa yal'abu, suna wasa, bima la fa'ida fihi, ga abin da bai da fa'ida, hatta yulaqu yawmahum alladhi yu'adun, har su haɗu da yinin nan da aka musu alƙawali, shine yinin ranar tashin kiyama. Allah ka tsare mu. To ci gaba.
وهذا كتاب أنزلناه مبارك مصدق الذي بين يديه ولتنذر أم القرى ومن حولها والذين يؤمنون بالآخرة يؤمنون به وهم على صلاتهم يحافظون.
Allah ya ce wa hadha kitabun, wannan wani littafi ne mai daraja, anzalnahu, da mun ka saukar da shi, mubarakun, yana da albarkoki da yawa, kuma musaddiqun, mai gasgatawa ne, allazi bayna yadayhi, ga wa'annan da aka gabaninsa, su ne littattafan da Allah subhanahu wa ta'ala saukar kafin Alqur'ani. Walitunzira ummal qura, kuma mun saukar da shi ne don kai gargaɗi ga mutanen uwa alkaryu, ita ce Makka, wa man haulaha, da garurukan da a gefenta. Wallazina yu'minuna bil akhirah, wa'anda suka yi imani da ranar lahira, yu'minuna bi, suna yin imani da Alqur'ani, wa hum ala salatihim yuhafizun, kuma su za ka same su masu tsarewa ne akan sallolinsu wa'anda Allah subhanahu wa ta'ala ya umurta su yi guda biyar ɗin da ya wajabta musu. Malam ya ce ai wa hadha alquran, wannan Alqur'ani, kitabun, littafi ne, anzalnahu ilayka mubarakun, ai wasfuhul baraka, siffa Alqur'ani tana tattare da albarka. Wa zalika likathrati khairatihi, wannan ku saboda yawan alkhairan da a cikin Alqur'ani da yawa da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, wasi'ati mubaratihi, da kuma yalwar ilmoman shi da a ciki da shiryar da a cikinsa. Alƙur'anin nan mai girma yana da albarkoki da yawa, dukkan shi albarka ne, domin ko dai ya tsaftace ka, ya hana ka yin wani abu da zai cuta maka, ko kuma ya shiryar da kai, ya kimtsa girma ga baki ɗayan shi mai albarka ne. Sannan musaddiqul ladhi bayna yadayhi, yana gasgata littattafan da sun gabace shi, ay muwafiqul lil kutubi sabiqa, yayi daidai da littattafai waɗanda sun ka rigaye shi, wa shahidul laha bisidqi, ya shaidi gaskiya waɗannan littattafan. Wa litunzira ummal qura, kuma don ka wa'aztar da wato mutanen wannan garin nan babba wanda shi a cibiya garuruka, wa man haulaha, da waɗanda a gefensa. Ai wa anzalnahu aidan, mun saukar da Alqur'ani kuma litunzira ummal qura wa hiya Makkatul Mukarrama, don kai wa'azi ga mutanen babban garin nan, uwar gari, uwar garuruka, ita ce Makka mai alfarma, wa man haulaha, da garurukan da a gefe, min diyaril Arab, na garurukan wato Larabawa. Bal mala ya ce ba ma nan ɗai ba, wa min sa'iril buldan, haka nan kai wa'azi ga sauran garuruka, mutanen garuruka. Fatuhadhirun nasa, ka tsoratar da mutane, hukubatallah, hukuba da azaba Allah, wa akhdahul umam, da kuma yadda Allah ka kama mutane ya damke su idan sun yi ba daidai ba. Wa tuhadhirahum, ka gargade su, mimma yujibu zalika, da abin da ka wajabtar da wato hukuba Allah da kuma azaba Allah, kai musu gargaɗi. Wannan aya, wato wasu ayoyi na Alkur'ani sun faɗaɗa ta, ma'ana sun zo da cikakken bayani a kanta.
Shine ayoyin da suka nuna cewa Allah ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam gama gari ga kowa. Wa ma arsalnaka illa kafatan linnas, ba mu aiko ka ba sai gama gari ga mutane ga baki ɗai al'umma. Allah subhanahu wataala ya aiko wato Annabi sallallahu alaihi wasallam zuwa gare su. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce, ni manzon Allah ne zuwa gare ku ga baki ɗaya, ga baki ɗaya. Sannan Allah ya ce, tabarakal ladhi nazzala al-furqana ala abdihi liyakuna lil alamin nadhira. Albarkatu sun girmama na Allah wannan da ya saukar da Alkur'ani ga bayansa, ga bawansa, don ya zama mai gargaɗi, mai bushara ga dukkanin talikai gaba ɗaya. Don haka wannan aya da Allah ya ce ya aiko annabi gaba ɗaya ga magari, to ta ƙara bayani akan wannan. Ma'ana ba wai annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taƙaita akan mutanen Makka kawai da wa'anda ake gehen su ba. A'a, su ne farko wa'anda Allah ya ce ya fara da su. Cikin su ma ya ce ya fara da mutanen gidansa, ya ce ya fara da dangi ne, sannan ya fita waje ya ci gaba da addu'a ko kuma ya ci gaba da da'awa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wani manzo za a aiko shi zuwa ga wata takaitatta al'umma keɓance, ya ce ni kuma aiko ni zuwa ga mutane ga baki ɗaya. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin al'umma ne ga baki ɗaya. Allah subhanahu wataala ya ƙara musu tsira da aminci. Allah kuma ya fahimtar da mu Alƙur'ani mai girma, ya ba mu ikon aiki da shi. A nan za mu dakata saboda zuwan lokaci. Abinda muka faɗa daidai, Allah wani ka ba mu lada. Kurakuran da muka yi, Allah ka yafe mana. Allah ka ba mu lafiya da zaman lafiya da gamawa lafiya. Allah ya gafarta mana zunubanmu, ka gafarta mana iyayenmu da malamanmu da sauran al'umma musulmi duka da suka rasu. Allah ka yi musu rahama. Mu kuma Allah ka sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ka arzuta mu aljannar Firdausi, ka tsare mu da azabar kabari da azabar jahannama. Allah Ubangiji ka amshi ibadodinmu a cikin wannan wata mai alfarma, ka sa mu ga ƙarshen shi lafiya, ka ba mu ikon cin ribar sa da alkhairan da ke ciki. Kuma Allah subhanahu wataala ka karɓar mana. Allah Ubangiji ka yaye mana matsalolin da muke fama da su a wannan ƙasa da wannan jiha tamu da waɗannan garuruka namu. Ka dawo mana da dawwammamen zaman lafiyar mu da amincin mu, ka ɗauke mana fitintinu da rigingimu. Allah ka yaye mana talauci da bashi, ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah ka yi riko da hannun shugabanninmu, ka ba su ikon yin aikin abin da zai zama alkhairi gare mu duniyar mu da lahirar mu. Allah ka arzuta su masu ba mu shawara na ƙwarai, ka ba su ikon tausaya mana da sauke nauyin da a bisa kansu. Allah wani ka sa mu gama lafiya. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Na'am, amin ya rabbil alamin. Da haka kuma muka kawo ƙarshen wannan tafsirin na yau. Sai kuma gobe idan Allah ya kai mu da za mu yi da ci gaban wannan tafsirin. A yau mun tsaya aya ta 92 a cikin suratul An'am. Ana da kuma Umar Sale na wuce ne kan jabaki yayin da Imam Kaji Muhammad Kabir Hafizi, babban limamin masallacin Juma'a na Abdurrahman bin Auf da ke anguwar Baza Hausa da ya fassara. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin alkhairinsa. Sai bawan Allah da ya ɗauki da kawo muku wannan tafsirin, mai girma AIG Muhammad Lawal Bagega mai murabus, dan masanin Bagega TSC. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya saka masa da mafificin.